Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan tasha mai albarka, karatuttukan malaman ɗariƙa, tashar da ke kawo muku wa'azuzzuka, nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban a nahiyar Afirka, da kuma sauran rahotanni akan abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya. Insha Allah a wannan karin za mu kawo muku tambaya da amsa daga bakin Prof. Ibrahim Makari. Wanda na san ɗan uwa, insha Allah idan har ka kasance ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, za ka ƙaru da wasu abubuwa dangane da addinin musulunci. Bayan nan insha Allah za mu kawo muku wani ƙayataccen karatun diwanin Maulana Sheikh Ibrahim Inyas.
Alhamdulillah. A jalsatul istiraha a cikin sallah watan zama ce wacce ake yin ta a raka'o'in, wato raka'atan farko ko raka'a na uku a sallah ruba'iyya, a wato bayan tasowa daga sujada kafin miƙewa.
Na'am.
Malaman irin Imamu Malik, Imamu Ahmad da wasunsu suka tafi akan cewa wannan zaman ba ɗaya ce daga cikin hay'at, watan ba hay'a ba yanayi ne daga cikin yanayyukan sallah ba.
Na'am.
Illa wani dalili ne ya sanya, saboda shi Malik ibn al-Huwairith ya zo ya riski manzon Allah rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda haka ya suka ga cewa kila dalilin wani uzuri ne ko na yanayin jiki na rashin lafiya ko na shekaru ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a da yake miƙewa a lokacin ya riƙa zama kafin miƙewa.
Na'am.
Saboda dukkan sauran hadisan da suka faɗi sifofin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su faɗi wannan zama ba. Amma dai mafi muhimmancin abu shine matsala ce ta saɓani tsakanin malamai. Wasu sun tafi akan cewa za a yi ta a sallah, wasu sun tafi akan cewa ba za a yi ba. Bai kamata matsala irin wannan ya zama dalilin watan haddasa shiqaq ko saɓani mai girma ko fitina ko husuma tsakanin al'ummar musulmi ba. Domin matsaloli ne na furu'a. Dan an ce matsaloli na furu'a, matsaloli da suka gino akan ijtihadi. Kowane mai ijtihadi cikin mujtahidai in ya cika sharuɗan ijtihadi din yana da lada a ijtihadin da yayi. Wanda yayi daidai yana da lada biyu, wanda yayi kuskure yana da lada ɗaya. Kuma kowanne ka zaɓa a cikin biyun akwai wani wanda ya fika cikin bayan Allah tun daga sahabbai har tabi'ai har tabi'u tabi'ina wanda yayi ɗaya sabanin. Wato in kana jalsatul istiraha akwai wani cikin sahabbai da tabi'ai wanda baya yi. In baka jalsatul istiraha akwai wani cikin sahabbai da tabi'ai wanda yake yi. Saboda haka matsala ce dai ta saɓani wanda bai kamata mu girmama ta mu kai ta fiye da matsayinta ba. Amma dai mafi malaman mazhaban malikiya wanda yake shine mazhaban da aka ginu a kai a wannan nahiyar da muke, a wannan kasan da muke. Dan haka lizimtan abin da malamai suka ginu a kai suka haɗu a kai shine abin da ya fi dacewa. Kamar yadda ka sani, mutum ya zo da wani abu saɓanin abin da mazhaba ya ginu a kai bayan al'umma sun riga sun tafi akan wani mazhaba, shi kanshi yana daga cikin bid'o'i da malamai suke nuni zuwa ga nisantan shi, domin haddasa saɓani ne da shiqaq da husuma cikin al'umma bayan sun haɗu akan kuma wani abu wanda yake abin yana da asali a cikin addini.
Akan Allahu, idan liman yana jalsatul istiraha sai kuma mu ba su yi ba, duk da dai ga shi.
To asali shine inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Abinda ake so shine liman an sanya shi ne domin a yi koyi da shi. Da haka abin da ya kamata duk abin da liman yake yi mamu yayi, matukan wannan abin yana cikin sunna, yana cikin ibadan sallah. A kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan yana sallah a tsaye ku yi sallah a tsaye, idan yayi ruku'u ku yi ruku'u, in yayi sallah a zaune ku yi sallah a zaune gaba ɗaya. Saboda haka abin da ake so dai a yi koyi da liman cikin duk abin da yake yi.
Na'am, akan Allah. Mai tambaya ta gaba, ko in ce na gaba, ban sani ba ko mace ne da yake tambayar, take cewa don Allah malam, tunda an ce mace idan tana al'ada wato haila ba za ta ɗauki alkur'ani ba ta karanta, amma za ta iya riƙe wayan hannu da take ɗauke da complete alkur'ani.
To, wannan tambayar tana da rassa guda biyu. Na farko shi kan shi karatun Alkur'ani akan mace wacce take cikin al'ada. Wannan matsala ce wadda aka yi saɓani akai, ko da yake mafi yawan malamai har a cikin mazhaban Malikiya sun tafi akan cewa mace za ta iya karatun Alkur'ani a lokacin da take cikin al'ada. Wasu kuma sun tafi akan ba za ta karanta ba sai dai aya ko aya ɗaya ko irin abin da yake addu'a. Ba. To a wajen wanda suka tafi akan cewa ba za a yi karatun alkur'ani, wanda suka tafi akan za a yi karatun Alkur'ani amma ba za a ɗauki Alkur'ani ba, domin ijma'in sun tafi akan ba za a ɗauki Qur'ani ba, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Saboda haka sun yi ijma'i akan wanda take haila ba za ta ɗauki Alkur'ani ba, za ta taɓa Alkur'ani ba. To dan haka a wurin wanda suke ganin za a karanta Alkur'ani babu laifi dan ta ɗauki Alkur'ani a cikin wani Device wanda yake abin da ake cewa software ne, ba wani abu ne wanda za a taɓe shi ko a gan shi, watan baya da bambanci da kaman ƙwaƙwalwa da yake ɗauke da Alkur'ani, da yake haddace da Alkur'ani.
Na'am. Na'am. Da yake haddace Alƙur'anin gaba ɗaya.
Saboda haka a wannan mafuskantan babu laifi za ta iya ɗaukan wannan software ta karanta Alkur'ani da yake cikin software da yake cikin waya ko cikin wani makamancinsa.
Na'am. Na'am.
A ganin kuma wanda suke ganin ba za a yi ba, to kaga aslan ba za a karanta Alkur'anin ba kenan, tunda dai dama in tana al'ada ba za ta yi karatun Alkur'ani da niyyar karatun Alkur'ani ba, ko da ba a waya ba, ko da da ka ne.
Ko da ba a wayan ba. Na'am.
Sai dai wacce take hadda tana tsoron ya bace mata, wannan kuma kaga wani uzuri ne na musamman.
Na'am. Wani ne da uzuri ne daban.
Na'am.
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 To amma kan kallahu, a cikin wannan tambayar, ya magana shiga masallaci a wurin mace da take haila?
Mace da take haila, mafi yawan malamai sun tafi akan ba za ta shiga masallaci ba.
To na'am.
Sun akwai hadisi wanda yake cewa inni la uhillu masjida li haidin wala junubin, ba na halatta masallaci ga mai haila ko mai janaba, ko da yake hadisin bai inganta ba.
Na'am.
To amma dai idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mata su halarci sallan Idi amma wanda suke cikin haila, wal ya'tazilil huyyadul musalla, ko wanda suke cikin haila su keɓe su kar su shiga, kuma musalla ana nufin wajen da ake sallah.
Na'am. Na'am.
To idan har wajen da ake sallah na Idi wanda yake fili ne, tunda wajen sallah ne an hana mata masu haila zuwa, ko da yake wasu sun fahimci ana nufin sallan ne ba za su yi ba, za su iya zama cikin mutane.
Na'am.
To kaga lallai min babil aula masallaci.
Na'am.
Shi kuma masallaci waje ne mai tsarki, waje ne da ya kamata babu wanda zai shige shi sai da tsarki. Kuma ga can a cikin Alkur'ani, wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu.
Na'am.
Ba za a shiga masallaci da janaba ba, sai dai idan lalura ce ta ketarawa, mutum ya ba hanyar da zai bi, zai biyo ta wannan hanyar ya fita ta wancan, akan yana kan hanya ne, watan ba ya shigo da niyyar zama don ibada ba ne.
Na'am.
A ko da yake wannan janaba ne, amma malamai da yawa sun yi kiyasin haila ma akan wannan janaba din, duk da yake kamar yadda ka sani akwai bambance-bambance tsakanin hukunce-hukuncen su, to amma dai a malamai da yawa sun tafi akan wannan. Da haka dai kauli mafi rinjaye shine ba za a shiga masallaci ba da haiba a zauna.
Na'am. Haila. Na'am. Na'am.
Wasu kuma suna ganin cewa babu laifi idan za ta shiga da niyyar kamar kada sauraron karatun Alkur'ani, saboda kamar hadisan irin inna haidataki laysat fi yadiki na hadisin Nana Aisha da makamantansu.
Na'am. Na'am.
Na
Na'am. Idan muka ƙara komawa baya, afuwan akar makalla, za ta iya karanta ayoyi a cikin Alƙur'ani na neman tsari, hirzi?
ba laifi, za ta iya karanta ayoyin neman tsari da niyyan neman tsari din, ba da niyyan karatun Alkur'ani ba, da niyyan abin da yake ɗauke da shi na neman tsari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na
To akar makalla, mai tambaya na gaba yake cewa na yi sallar la'asar sai na tuna ban yi sallar isha'in jiya ba, ya sallah ya zan yi?
zai yi sallar isha'in a wannan lokacin, ko da yake kamar yadda ka sani a malamai sun yi akwal da tafasil da watan sun rarrabe magana da yawa a cikin wannan matsala, cewa ya danganta da yawan salloli.
Na'am. Na'am.
Idan salloli ba su kai biyar ba, sallolin da aka bari, to za a rama wa wannan sallolin kuma a jere, watan za a zo da su, za a rama ita isha'in, a rama asuba, a rama azahar, sannan a sallai saboda su kai biyar ba.
Tartiban. Saboda ba su kai biyar ba. Na'am.
Wannan kauli ɗaya daga cikin akwal ne. Akwai kuma masu ganin a'a, ai a tartib bainal fawaid ba dole ba ne, saboda haka idan mutum ya rasa sallan da ta gabata, shikenan kawai in ya tuna ta, dama dai in ya riga ya shiga cikin wata sallah, to dama tabbas zai idar da wannan sallan, ba zai bata ta saboda wancan ba.
Na'am. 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 Na'am.
To ya danganta shi ma kuma suka ce to ya danganta idan suka zama wanda suke ishtiraki ne a lokaci ko ba wanda suke ishtiraki a lokaci ba.
Na'am.
Idan suna ishtirakin lokaci kamar azahar da la'asar, to dole ya karya wannan la'asar din ya idar da ita bata yi ba, kuma ya sake yin azahar, sannan ya maimaita la'asar kuma, saboda dole ne a jera tsakaninsu saboda suna ishtirakin lokaci.
Na'am. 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 Na'am.
Amma wanda ba su ishtirakin lokaci ne, to shikenan zai idar da wannan sallan da yake a wannan lokacin ya rama wacce ta gabata, a ganin wasu malamai, ba tare da lura da yawan salloli sun kai biyar ko sun kai 10 ko yaya adadin su ba.
Na'am. Na'am.
Wallahu a'lam.
Akramakallahu, salloli farilla guda biyar. A wurin maza akwai sallolin da ake bayyanawa kamar asuba, magariba, isha'i, raka'o'in farko. Idan mutum zai rama sallan da ake bayyanawa da rana, zai bayyana karatun ne?
Ai kowace sallah in za a rama ta, ana rama ta yadda take.
Na'am. Ba a kallon lokacin.
Ana rama ta yadda take ne, ba a kallon bambancin lokaci, wannan hukunci daban ne.
Na'am. Na'am, akramakallahu.
Na'am.
Yawwa. Mai tambaya na gaba ke cewa malam, ko zan iya bin kurma sallah?
To bin kurma sallah ya danganta, idan shi ma kurman ne mai tambayan zai bi kurma sallah.
Na'am.
Idan shi ma irin sa ne, shi kenan za su yi sallan su tare iri ɗaya.
Na'am. Na'am.
Amma idan ba haka ba ne, to ba za a bi shi ba sallah, watan kurma ba zai limanci kowa ba sai kurma irinsa.
Dan uwansa. Na'am.
Sai kuma a halin laluran da ba wani wanda zai iya sallah, misali ba wanda ya iya karatun kwata-kwata, shi kuma ya tabbata ya iya karanta wani abu din, akwai karinan da yake nuna zai iya karanta wani abu din, to kaga hali na lalura kenan.
Na'am. Na'am.
To a nan za a kaddamar da shi saboda aqra'ukum li kitabillahi, duk da baya bayyanawa, amma aka san cewa ta wata karina ya iya karatu din, tunda yanzu akwai hanyoyi.
An san an tabbatar da Na'am, yayi karatu.
Da ake tabbatar da iya karatun Alkur'anin waɗanda suke ma ba su iya magana din ba.
Na'am. Na'am.
To wannan kenan, amma dai asali shine ba za a bi kurma sallah ba. A da yake kasa akwai bambanci tsakanin kurma da bebe.
Na'am, na'am.
Idan bebe ne wanda Laraba ke cewa abkam kenan, to kaga shi wannan ba maganan a bi shi sallah gaba ɗaya aslan, saboda shi kanshi a hukuncin taklifi akan shi ma matsala ce, a bar magana tsakanin malamai.
Na'am. Na'am, na'am. Na'am.
Don haka dai idan kurma ne ba za a bi shi sallah ba, sai idan kurame ne waɗanda za su bi shi, ko kuma ya zama yan uwansa, ko kuma ya zama wato babu wani wanda zai yi sallan halin lalura kenan, sai shi dole, to shi kenan sai ya haka, amma idan ba haka ba ba za a kaddamar da shi ba.
Yan uwansa. Na'am. Na'am. To akar kallahu, shi bebe ko ƴan uwansa bebaye ba za su bi shi sallah ba kenan?
To ai bebe na ɗaya ma mafi yawan malamai suna da yawa daga malamai suna ganin babu taklifi a kan, saboda in ba an sami hanyar da za a isar masa da sako ba.
Ba za a gane.
Dan shi baya magana kuma baya ji.
Na'am.
To kaga ya rasa wasu hasa guda biyu wanda suke a taklif, suna manatu taklif ne, da su ne za a iya isar ma mutum da saƙon addinin musulunci har ya gane addini, a san ya gane addinin ya karɓe shi kuma.
Na'am. Na'am, har ya gane. Na'am. Na'am.
Na.
To masha Allah. Wannan yake cewa Sheikh dan Allah ya matsayin.
Sai dai misali kaga bebanci zai iya zama ɓari'i, wato ya zama ya zo ma mutum ne daga baya, bayan a ji da gani ya rigaye shi.
Na'am.
To mutumin da ji da gani ya rigaya daga baya zama bebe, kaga akwai karina dan cewa ya san addinin musulunci, ya riga ya musulunta, yana cikin addini kuma bai rasa zakiransa ba.
Na'am. Mm. Mm.
To irin wannan idan dai ba yan uwansa suka taru sai ya limance su.
Sai limance su.
Na.
Na'am. Wannan yake cewa Sheikh dan Allah ya matsayin hajjin ƙaramin yaro wanda bai balaga ba?
Hajjin ƙaramin yaro bai balaga ba yana karɓaɓɓe ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am lahu hajjun wa laka ajrun. Saboda haka mutumin da ya hajji ko laki ajrun, mutumin da ya hajji watan yana yaro ƙarami, hajjin shi karɓaɓɓe ne, illa bai ijza'insa ba, watan bai wadatar da shi daga hajjin shari'a da shari'a ta fardanta masa ba.
Na'am. Na'am.
Amma hajjin yana da lada, iyayen da suka sa shi yayi suna da lada, ko wanda suka ɗauki nauyin shi yayi suna da ladan wannan abin da suka sa shi yayi na alkhairi, amma bai wadatar da shi daga hajjin watan musulunci wanda musulunci ya shar'anta masa ba.
Na'am. Da alamun zai sake.
Dole ne ya yi wannan hajjin na shari'ar musulunci.
Na'am. Na'am.
Malamai sun yi maganganu akan idan da zai balaga kafin Arafa ko a'a dole ne sai ya kulla niyya yana da balagan sannan, ko a matukan tunda alhajju Arafa zai balaga kafin fadawar rana ko kafin wayewan garin, kafin wayewan garin washe garin Arafa, to shikenan in yi dai ya tsaya a cikin duka ibadun shikenan hajjinsa ta yi.
Na'am. A ranar Arfa. Na'am. Sallah. Na'am.
To wannan dai kauli ne na maganganun malamai, amma dai muhimmi shine hajjin yaro ƙarami karɓaɓɓe ne, amma bai ijza'insa ba, bai wadatar da shi daga ainihin hajji na shari'ar musulunci wanda aka shar'anta ba.
Akan kallahu, idan na fahimci bayanin kenan idan balaga ta zo masa dole zai maimaita wannan hajjin.
Zai maimaita wannan hajjin bayan ya balaga.
Na'am. Na'am. To akan kallahu, har yanzu a wannan tambayar ana maganar yaro ƙarami namiji kenan, a hukuncin su ɗaya da mace ita ma karama?
A yi hukuncin shari'a ba bambance yaro ƙarami irin waɗannan na taklifi tsakanin namiji da mace, da namiji da mace duk abu ɗaya ne.
Na'am. Na'am, akan kallahu.
Na'am.
Na'am. Mai tambaya na gaba ke cewa akan kallahu, shari'ar musulunci ta kayyade iya shekarun da bai kamata a wuce su ba a aurar da ya mace?
Babu iyakan shekaru. Idan ka lura za a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, tana da ƙananan shekaru, amma ya aurar da ‘yarsa na Fatima alaiha salam, tana da shekaru masu yawa nisbiyan a irin wancan zamanin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda haka babu wasu shekaru, yanayi ne da halin da aka sami kai zai determine, zai kaddara, watan zai haddade wasu shekaru ne za a aurar da yarinya.
Na'am.
Illa abin da malamai suke yawan magana, musamman malamai a wannan zamanin, shine magana akan shekarun da mace za ta iya ɗaukan haihuwa.
Na'am.
Wata maganan haihuwa ba maganan aure. Aure kam za ta iya yi, amma da ita ka san akwai bambanci tsakanin aure da zuwan mai iyali.
Na'am.
Zuwan mai iyali kan babu shakka sai shekaru an tabbatar da ta kai shekaru za ta iya ɗaukan ɗa namiji. To wannan kuma wani abu ne wanda likita yana da ƙauli mai ƙarfi a ciki.
Na'am.
Abin da likita ya faɗi shine abin da za a fi yadda, kuma sannan shi ma abu ne wanda yake na da nisbi.
Na'am. Na'am.
Watan wata zai yi a ƙasa da shekara 10 ta iya kaiwa wannan shekarun, wata kuma zai yiwu sai ta kai shekara 14 ko fiye da haka kafin ta iya kaiwa wannan shekarun, watakila ma sai ta kai 17 ko 18.
Na'am. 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 Na'am.
Amma dai daga cikin tsarifin abin da malamai suke faɗi, akwai wani kissa da ake cewa ɗaya daga cikin malamai ke cewa ya ga wata kaka da ita da yarta da jikanta, kakar yar shekara 21 ko da biyu.
Watan ya ga mace da yarta da jikanta, kuma ita kanta kakar shekaranta 21 zuwa da biyu haka. Ma'ana kaga ta aure ta haihu bata wuce 10 ba kenan. Ita ma yarta ta yi aure ta haihu bata wuce 10 ba. Saboda haka abu mai yiwuwa ne a iya samun irin wannan, illa dai duka abubuwa ne wanda suka ta'allaka da bi'a da yanayi, wanda kuma likitoci gaskiya su ne suke da kauli yanke a cikin irin wannan matsalolin. Wane ne, wace ce ta kai lokacin da za ta iya ɗaukan ciki ba ta sami matsaloli na kamar yoyon fitsari da makamantansu in ta ɗauki ciki ko in ta haihu a wannan shekarun, wace ce kuma ba za ta iya ba, wace ce yoyuwan haka yafi ƙarfi, wace ce yoyuwan haka yake da karanci. Shari'a su ne abubuwan da yake kallo, ba wai shekara nawa ba. Shekara kam ko shekara nawa ne za a iya aurar da yarinya, matukan ana zuwan makamanciyanta a al'adance. Za a iya zuwa ba makamanciyanta al'ada, babu komai, illa dai kawai a wajen shi kuma saduwa ɗin shine ake haddada shekaru gwargwadon al'ada da abin da aka saba da shi da lafiya.
Na'am.
Allahu a'lam.
Na'am. Akramakallahu, mutane suna ganin kamar masu barin 'ya'yansu suna karatun boko watakila har sai sun kai matsayin samun mataki na masters kamar sun yi laifi. Akwai wani laifi mutum ya bar 'yarsa bai aurar da ita ba sai ta kai wancan matsayin?
To, a shari'ance haka a ce shari'a ta ce ga laifi idan mutum ya haka, ba wani laifi. Amma dai a al'adance za mu iya cewa ba idan ba da lalura ba, to wannan ba shine abin da ya fi dacewa ba. Domin wannan bari din yana tattare da matsaloli da daman gaske galiban a cikin al'umma wanda muke gani. Daga cikin abin da yake haifi tattare da shi shine lalacewa da taɓarɓarewan tarbiyyar yara. Yana haifar da lalacewan yara, abu ne wanda yake bayyananne, muna ganin shi, suna fadawa cikin abubuwan da bai halatta ba na fasikanci. Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mana namu. Sannan kuma abu da nake yawan faɗa wa 'yan uwa wannan shine mafi yawan wacce zaka ga ta tsaya ko an tsaya an ki aurar da ita a shekarun da aka saba aure, aka jinkirta aurenta zuwa wasu shekaru bayan nan, galiban idan za ta auri a wani ashe tana shekara 18 ko 19, to in ba ta aure ba ta bari ta kai shekara 25, to galiban ƙasa da shi kuma za ta aura. Shi wancan wani kuma yanzu ba zai iya aurenta ba. Haka in ta ki auren nan a shekara 25 ta bari ta kai 30, to shi ma wannan wanan da ya kamata ta aura 25 da ƙyar kuma zai iya waiwugo ta. Saboda haka a wannan jinkirtawan ba wani maslaha ba ne galiban ga 'ya'ya mata, sai dai a halin lalura kuma wanda yake ba abin da za a iya yi akan lalura. Amma dai mafi muhimmancin abu ma shine fandarewa, ita lalacewan tarbiyya. Idan aka tabbatar cewa yarinya za ta kai kowace shekaru, shi kan auren ba farilla ba ne. Idan za ta iya kare kanta shikenan. Amma idan ba za ta iya kare kanta ba, to mafi kyau ana mata tsoron karkacewan tarbiyya, kuma kamar yadda ka sani Allah subhanahu wataala ya ce mana ko anfusakum wa ahlikum nara. Saboda haka wajibin mu ne mu kare kawunan mu da iyalin mu daga abin hushin Allah subhanahu wataala, daga abin da Allah subhanahu wataala baya so. Dan haka abin da ya kamata a aurar da yarinya tun farkon ta ne. Kuma mafi yawan masu jinkirta ta sai ta gama digiri, sai ta gama master, sai ta gama doctor, abin da suke mantawa shine ba su jinkirta sha'awanta, ba su dakatar da shi ce shikenan za mu dakatar da sha'awan ki, ba za ki ci gaba da jin sha'awa ba, ko shi yaro namiji za mu dakatar da sha'awan shi, ba zai ci gaba da jin sha'awa ba har sai ya kai wannan lokacin. An sake shi a cikin namun jeji, shine bi'an da aka je aka jefa shi baya cikin muraƙaba. Wanda suke cikin muraƙaban iyaye ma, wa karna fi buyuti kunna, asiya aka kare, balle wanda aka barta ta tafi tana jami'a, tana kwana a jami'a, ba a san inda take kwana ba, a san yadda take kwana ba, an ƙyale ta cikin ai mun afuwa da misalin cikin miyagun namun jeji, domin akasin jinsi kaman haka yake wajen farautan junansu. Saboda kaga ba a yi ma Allah kishin lahiran waɗannan 'ya'yan kamar yadda aka yi kishin abin da za su samu a duniya in sun je sun yi karatun boko ba. Wannan kuma duka ba muna discouraging, muna hana karatun boko. Kamar yadda nake yawan faɗi galiban a cikin karatuttuka, abin da ya fi dacewa inda hali ana son yaro da karatu, to da an ga yarinya tana son ta je jami'a ko ta je ta yi karatu ko ta zurfafa, to ta kai shekarun da aka ga ta fara kula mutum ɗaya biyu, to a yi mata aure, a ɗauki nauyinsu. In Allah zai baka ikon da zaka ɗauki nauyin ɗaya ya karatu, don me ba za a ɗauki nauyin ita da mijin nata su ci gaba da karatun ba?
su ci gaba
A yi mata aure su ci gaba da karatunsu da aurenta. Kaga daga nan dai akalla abin da zaka sauke na haƙƙi a wuyanka na amanan da Allah subhanahu wataala ya ɗaura maka na wannan ya kai ka sauke barayinka. Kuma ana fatan Allah ya da duk wanda shi yasa ko addini ma ya tsananta ukubar mai auren da ya je yayi zina, domin mutumin da ya aure ba ya da uzuri na faɗawa a cikin alfahsha da Allah subhanahu wata'ala ya nisantar da shi, saɓanin Wanda bai yi aure ba.
Na'am, akramakallah.
Na'am.
Mai tambaya.
Dan uwa, idan wannan karin shine farkon zuwanka wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kai comment, kai liking, kai share. Wannan shi zai ba mu damar kawo muku karatuttuka da nasihohi da sharhi daga malamai daban-daban da kuma sauran rahotanni akan abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya.